Za mu Bola Ahmed Tinubu gida-gida, sako-sako, lungu-lungu a arewacin Najeriya nan, a jihar Kano za mu shiga mu tallata musu irin kuɗin da yake ba wa gwamnoni, irin kuɗin da yake ba 'yan majalisa, a zo a taimaki talakawa. Jama'a, salamu alaikum. Sunana Honorable Tasi Sani Ɗan Hajiya, ɗan jam'iyyar APC, kuma ni mataimaki ne ga Sanata Barau Jibrin Maliya, babban mataimaki akan harkar rediyo da talabijin.
Honorable, ya kake kallon yadda salon tafi da mulkin APC yake, musamman yadda jihar Kano ta samu manyan mukamai a shi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ya bayar?
Magana ta gaskiya, fi sabilillahi, muna duba irin wannan abubuwan da yanzu suke wakana a ƙasa da jihohi. Mu yanzu babban burin mu a arewacin Najeriya a sami zaman lafiya, a samu tsaro. To mai girma shugaban ƙasa yana ta ƙoƙari wannan abin ya samu. To amma kuma akwai abubuwan da suke faruwa na rashin mutanen da shugaban ƙasa ya ɗiba ya ba wa mukamai a arewacin Najeriya, da arewa maso yamma da arewa maso gabas. Akwai mutane da yawa, musamman a jihar Kano, da ya ɗau mukamai ya ba su, amma magana ta gaskiya ba a tallata shi, ba a fitowa a faɗi irin ayyukan da ya da irin ƙoƙarin da yake akan harkar tsaron nan, a samu zaman lafiya, a samu tsaro a ƙasa, da irin ɗumbin abubuwan da mai girma shugaban ƙasa yake. Ni dai ban ga irin wasu da suke fitowa suke tallansa ba, suke cewa a zo a yi shugaban ƙasa domin ya kuma cin zaɓen nan, domin in ya ci zaɓen nan kuma ga abin da zai kuma yi. Idan kuma wa'annan mutane za ka kalle su, musamman na jihar Kano, musamman waɗanda aka ba mukamai a jihar Kano, wani ma baka san shi ba, wani ma sai ka ji wani zai ce ka san kowa ne shine a guri kaza, ko ka san wance a harkar ilimi yar Kano ce kuwa, ko ka san wane shine mataimakin shugaba. To duka an ja baki an yi shiru, ba a taimaka shugaban ƙasa. Yanzu abubuwan ma da yake faruwa, musamman 'yan takarkarin ma, kaji sun yi shiru, banda ɗaiɗaiku waɗanda za su fito. Kai, a jihar Kanan nan ma ina kira ga mai girma gwamna ya cire tsoro, ya cire shakku, ya fito a tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin a samu a ci zaɓen nan. Idan aka sake ana lakwa-lakwa, ana ja da baya, ana ɗan tsoron wasu, to wannan mai jan kan zai iya mana lahani. Iya ƙuri'ar jihar Kano ta ishe shugaban ƙasa ya kuma cin zaɓensa, amma an yi shiru, ba a tallansa, ba a taimaka masa. Kuma da yawa mutanen za su je wa da shugaban ƙasa bukatunsu ya biya musu, domin mai domin su taimaka masa. To amma kowa ya ja hannu ya yi shiru. Shine mu muke kace yanzu da wani zai ce a Ɗan Hajiya da organization ɗinka da mutanenka da yaranka da duk wanda ka sani a arewa kuke harkar siyasa, ku zo ku tallata shugaban ƙasa, wallahi za mu zo mu tallan nan gida-gida, lungu-lungu, sako-sako. To amma kowa ya ja hannunsa ya shiru.
Amma Honorable, akwai waɗanda suke kallon cewa ƙiyayyar da talakawa suke yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya sa wa mutane razani a zukatansu.
Ai ba ƙiyayya ake ma ba, roman demokuraɗiyya ne baya gangarowa, musamman irin inda yake sakin kuɗaɗe, musamman inda yake sakin, ko kai ɗan majalisa ne, ko kai mataimakinsa na musamman ne, ko ɗan majalisar jiha, ai akwai kuɗi na constituency project da ake baka ka zo ka yi, akwai tallafi da ake zuwa a bawa mata. To duk ya karanci, ya yi kaɗan. An ƙi a zo a taimaki shugaban ƙasa, an zo a ƙi a taimaki mutane, an zo a yi wani faya yadda mutum zai san shi ɗan jam'iyya ne. Duk kowa ya ja hannunsa ya shiru, ba mu san me suke nufi ba.
Honorable, ka gamsu da yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake gudanar da mulkin Najeriya?
Ni na daɗe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, don tun a waccan jam'iyyar AC mun yi jam'iyya da shi AC. Irin ƙoƙarin da ya da tabbatar da demokuraɗiyya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, me za ka ji tsoro wai ka ƙi zuwa ka zo kai tallan Bola Tinubu Ahmad shugaban ƙasa? Ake zuwa ma a tallan Peter Obi. Kaga mu nan ba za a yi Peter Obi ba. Shugaban ƙasan nan da waɗannan mutanen da ya ba wa mukamai, idan aka lissafa ma an ce iya Kano ma sun kai mutum wajen 100 ba wani abu.
Amma akwai waɗanda suke ganin cewa kamar shi Peter Obi ya fi ƙarfi a jihar Kano, ganin yana da shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Eh to, wannan dan wannan akwai Rabi'u Kwankwaso, amma idan muka tashi muka yi aiki tuƙuru, wallahi mun fi ƙarfin su. Amma in ana ja da baya, kana tunanin federal government ce za ta zo ta yi ma zaɓe ko ta karɓan ma zaɓe, a'a, dole sai ka tashi ka riƙe wuta, ka taimaki al'umma, ka taimaki talakawa, ka taimaki mata, ka taimaki maza. An fito an taimaka wa 'yan jam'iyya da 'yan tsohuwar jam'iyyar da 'yan sabuwar jam'iyyar, duk su zama naka. Shine wannan an yi adalci, amma ba zai yi ba fa a ce a naɗe hannu.
Idan aka ce an baka dama ka tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, me da me za ka iya fitowa da su ka yi wa Arewa kamfen, ka ce ga abin da shugaba ya yi?
Ai wata ƙungiya zami da wasu organization da zami Bola Ahmed Tinubu gida-gida, sako-sako, lungu-lungu a arewacin Najeriya nan, a jihar Kano za mu shiga mu tallata musu irin kuɗin da yake ba wa gwamnoni, irin kuɗin da yake ba 'yan majalisa, a zo a taimaki talakawa. To irinsu za mu fito da su. Akwai abubuwa da shugaban ƙasa yake yi da yawa, akwai abubuwan kuma da muke so shi ma shugaban ƙasar ya kalla.
Talakawa na fuskantar matsi da tsanani da kunci na rayuwa, musamman yadda man fetur ya tashin gwabran zabi a ƙasar nan. Shin kana ganin kamfen ɗinku zai karɓu kuwa a wannan ƙasa?
To irin wannan abubuwan shi ma shugaban ƙasa ana gaya masa cewar ga abin da yake faruwa, kuma yana ji, mai ɗaukan shawara ne. To irin abubuwan da ya kamata a gyara, to ya kamata a dinga gaya mar a gyara. Irin abubuwan da shi ba zai ji ba, mataimakan nan nasa da waɗannan wanda ya ba mukami, ina sake gaya ma, ba sa zuwa su faɗi manufofin shugaban ƙasa. Kaga ni yanzu da a ce ni ya sani shugaban ƙasa, da muna harka da shi, wallahi akwai shawarwari da za talaka zai samu sauƙi. Ai shi ma gadon wahalar yayi, shi ma shugaban ƙasar gadar ta yi.
Kamar yaya?
Gadar ta mun yi abubuwa da suka taɓarɓare na demokuraɗiyya, na tattalin arziki, na waye, na ƙasa, na man fetur, shi ma gadar ta yi.
To amma wasu al'ummar suna cewa idan ba zai iya bai shi mana.
Ba zai iya ba ne. Ai wancan lokacin ma da muka yi, Allah ya ji kan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, an ma uzuri da yawa. Uzurin da aka yi mai girma shugaban ƙasa ba a yi wa Bola Tinubu ba. To muna so mu ma nan mu dubi Allah, mu dubi Annabi, duk wanda ya ba mukami fa, ina sake gaya ma, wallahi sai ya fito ya tallata shugaban ƙasa, sannan za mu tsaurara ma. Kuma wannan abin da muka fara yi daga nan har Bila sai mun je insha Allahu, sai mun gaya wa shugaban ƙasa, mun gaya mukarrabansa a zo a tashi tsaye, domin waɗannan mutanen suna shigowa kasi mana illa, magana ta gaskiya.
A zaɓen shekara ta 2023 da aka yi, a shi lokacin da ake yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawali da yawa. Cikin alkawalin da ya ɗauka yake cewa idan har alkawalin da ya ɗauka, idan har akwai ɗaya wanda bai cika ba, ko ya tabbatar da wutar lantarki a ƙasar shi ba. Shin kai ka gamsu da wutar lantarki a Najeriya?
Ɗan sha'anin wutar lantarki fa an daɗe ana wannan sha'anin wutar lantarkin. Shi ma kansa akwai ƙalubale a gunsa. Ni ina gaya maka, ai shi shugaban ƙasa ba zai iya komai ba. Me isa aka yi mataimaki, aka yi mataimaki na musamman, aka yi mai ba da shawara guri kaza, aka yi mai kaza? To duk suna ina? Shi shugaban ƙasa shi kaɗai zai dinga al'amarinsa? To ya kamata ina jan hankalin al'umma da waɗannan waɗanda aka ba mukaman suka ja hannunsa suka yi shiru. Wani ma sai ka gan shi ya ma alƙawari ko ka ce wani ne, to kawai an je an mara da ba a sani ba, an bi ta wata hanya an ɗau mutum ko an ɗau wata mace an kai ta ko an ɗau wani an kai shi an man mukami. Amma ga 'yan siyasa grassroot an ƙi a zo a yi harkar da su, an ƙi a zo a tambaye su me za a yi, a janyo su a jiki, an ƙi a zo a yi da su.
Ka gamsu da yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take tafiyartar da harkar tsaro?
Harkar tsaron ai shine na gaya maka, dole sai an zo mun ci gaba da addu'a, amma ana ƙoƙari a fannin tsaro ɗin ma yana ƙoƙari. To abubuwan ne sai ka kasa gane su. Dole mu ma gaba ɗayan mu sai mun taimaka mushi shi shugaban ƙasar gurin harkar tsaro, sai mun yi addu'a, an yi addu'o'i, an taimake shi da makarantu islamiyoyi, kuma ana addu'o'in yanzu.
Ana addu'o'in yanzu harkar tsaron nan wallahi sai an tashi tsaye.
Ku kanku 'yan jam'iyyar APC, idan muka dawo nan jihar Kano, kuna shakkar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuna ganin anya zai bar ku ku ci zaɓe kuwa?
A za mu ci zaɓe, amma sai an yi aiki tukuru, sai an fito an taimaki 'yan jam'iyya, an ja 'yan siyasa a jiki.
To ai kai kana ɗaya daga cikin makusantan Sanata Barau Jibrin, wanda shi ne kusan lamba 4 ko lamba 5 a wannan ƙasa. Shin ka taɓa tunkararsa ka gaya mashi wasu shawarwari da ya kamata ya je ya gaya wa shugaban ƙasa?
Eh, gaskiya ni na daɗe da Sanata Barau Jibrin, don wajen shekara 18 ina gidansa, ina harkar gidansa, kuma yana ƙoƙari Sanata Barau Jibrin, ba irin ƙoƙarin da baya, magana ta Allah. Amma ni a harkar siyasa gaskiya ba a ban dama ba.
A kamar yaya?
Ga ni a gidan Barau, gaskiya harkar siyasa dai ba a ban dama ba yadda ake ba wa mutane.
Kana ɗaya daga cikin 'yan rediyonsa, kuma kana ɗaya daga cikin masu bashi shawara akan harkokin rediyo, kuma duk da haka sai ka ce ba a baka dama ba?
Eh, to ai wani abin ni nake yi. Eh, wani abin ni nake, yana ƙoƙari na gaya ma ba ƙoƙari ne baya ba.
Ma'ana muƙarrabansa ne ake samun matsala da su?
Wallahi ban san daga ina abin yake ba, amma ina nan ina ta bibiyar in ji daga ina abin yake. Kaga shi Sanata Barau, mu fatan ma da muke masa, in mai girma gwamna ya gama ya zo ya karɓi kujerar gwamnan jihar Kano. Yanzu mu neman fata ma ya zama Senate President.
To amma kuna da babban ƙalubale tunda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya ɗaura Abba. Shin ba kwa ganin abu ne mai sauƙi ya shiɗe shi ya ɗaura wani wanda yake so?
A ba shi ya ɗora shi ba, Allah ne ya ɗora shi da farin jinin Abba. Ai lokacin da aka fito zaɓen Abba yana da farin jini, mutane sun yi shi.
A yanzu ne ya rasa farin jinin?
Abban yana da farin jini, illa kawai ɗan abubuwa da nake gaya ma za a gyara.
Akwai fa waɗanda suke zargin kamar shi ya butulcewa mai gidansa.
A ba butulci ba, ba butulci ba, sha'ani ne na to yanzu da Abban ya ma bi mai gidan nasa, jalla ku jalla za a yi ta yi da shi, a yi nan da shi fu, a yi nan da shi, amma rasa ina zai ci. Kaga da ya dawo wasu APC bakinsa alaikum.
Akwai masu zargin shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Tinubu yake wa aiki.
Wannan ba za ka kasa ganewa ba sai ranar zaɓe, sai ranar zaɓe, sai mun buga su da ƙasa za mu gane cewar shi yake wa aiki ko ba shi yake wa aiki ba. Amma magana ta gaskiya dai, ba za mu lako-lako ba mu ce ko daga federal government za a kwatan mana zaɓen Kano ko tashi za mu yi aiki tukuru domin a samu ci gaba, mai girma gwamna ya ci da 'yan majalisunmu da sanatocinmu da rep ɗinmu duka da 'yan majalisar jiha. Amma in aka ce dai za a ja da baya, wannan mai jan kan ya iya barna fa, wallahi ya iya barna, na gaya maka.
Menene saƙonka na ƙarshe da zaka ba wa al'ummar jihar Kano?
To saƙona na ƙarshe gaba ɗaya, sai an haɗu an yi addu'a, an taimaki juna, an yi addu'a, an taimaki shugaban ƙasa da gwamnoni, an ba su shawarwari na Allah, kuma a yi amana, a yi gaskiya. Ita harka dole sai da, ba za a cewa harkar siyasa ba amana ba, a'a, idan kai amana kuka haɗu da mutum ko da mutane, ya kamata ku zama masu amana, masu riƙon gaskiya, masu taimakon juna. Amma matuƙar za a ce mutum kansa zai sani, to haɗuwa ce za a yi ta, magana ta gaskiya.
Su kuma jagororin jam'iyyar APC, menene saƙonka gare su?
To jagori na gurin yan jam'iyyar, jagororin APC, ina so su dubi Allah, su dubi Annabi, su janyo talakawa, su janyo 'yan dangwala, a taimaki mata, a taimaki samari, a taimaki matasa. Duk abubuwan da za su kawo sauƙi a rayuwa, don Allah a zo da shi domin a 'yan adam mu ji daɗi harkar nan, mu ci zaɓe lami lafiya.
Cikin minti 1 ina so ka ɗan yi mana tsokaci akan a ɓangaren adawa akwai shi Peter Obi, ta wani ɓangaren kuma akwai shi Atiku Abubakar. Ba ka ganin waɗannan babban ƙalubale ne da shi za su hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu koma akan mulkinsa?
Ai ƙalubalen da suna a haɗe ne muna da ƙalubale, amma tun da muka dake kansu, muka tarwatsa su, to ba mu da wani ƙalubale. Dama da suka haɗe ɗin nan fa har an fara sha'awar tafiyar su, amma wannan yana yin can, wannan yana can, nace ayya, da girma shugaban ƙasa ya koma zaɓensa, ya ci zaɓensa lami lafiya a hankali, amma sai an fito an yi da gaske, magana ta Allah.
Wane tabbaci za ka ba wa talakan Najeriya ya yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
To ni yanzu da za a ce in ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, in gan shi, in ba shi shawara, in ji me zai ce, to zan zo in gaya wa talakawa, in ce ku ci gaba da addu'a. Shugaban ƙasa na san zuciyarsa da alkhairi, shi ba mugu ba ne, tunda ɗan demokuraɗiyya ne, baya so demokuraɗiyya ta mutu.
Ina ba da tabbacin cewa mutuƙar kuka zaɓi shugaban ƙasa, in Allah ya yarda rayuwa za ta zama mai sauƙi a Najeriya.